Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau insha Allah na zo mana da wasu ababe da suke ɗaure ma mutane kai a fannin abin da ya shafi azurfa. Shin ma mece ce azurfa? Mene ne matsayin azurfa a ruhaniyya? Mene ne kuma halinta na kimiyya? Mene ne amfaninta na zamantakewa? Shin azurfa tana da amfani na musamman? Sannan kuma azurfa ana iya haɗa mutum da ruhinsa ko wasu ruhohi da ita? Mece ce alaƙa tsakanin wata da azurfa? Da gaske azurfa tana maganin ƙarfin maza? Sannan kuma azurfa tana da wani sirri na kariya na musamman tsakanin mutum da wasu mugayen halittu? Kuma da gaske ne azurfa tana ɗaukar wa mutum fansa akan wasu abubuwa da suke so su zalunce shi wanda ba lallai ba ne ma in ya gan su? Sannan kuma azurfa tana da amfani a masana'antu? Shin azurfa tana a samu sabon matsayi ko kuma cikar buri? Shin azurfa tana tasiri a fannin kasuwanci? Sannan mene ne kuka sani game da amfanin azurfa a muhalli? Mene ne kuma kuka sani na amfaninta a jiki? Mene ne amfanin azurfa a fannin likitanci na zamani? Mene ne amfanin azurfa a jikin madubi? Shin kun san amfanin azurfa a jikin ababen ɗaukar hoto? To insha Allahu rabbi waɗannan ababe gaba ɗaya da yardar Allah za mu kawo muku su a cikin wannan bidiyo a wannan tasha tamu ta Shafa'ana. Insha Allahu rabbi da yardar Allah da amincewarsa, kuma ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu fara. Mece ce azurfa? Musamman a ɓangaren kimiyya. Azurfa dai wani irin ƙarfe ne wanda Allah ya sa ya zama mai daraja, wacce kuma a cikinta akwai sirri kala-kala. Na farko sirrinta na kimiyya ya haɗa da mafi kyawu wajen gudanar da wutar lantarki. Azurfa da tagulla ana amfani da su duka dai azurfa ce, ana amfani da su a wutar lantarki. Kuma ita ƙarfe ce mafi kyau a duniya wajen shigar da wuta ta lantarki. Wannan shi ne babban sirrinta a fannin fasaha na lantarki. Sai kuma ƙarin hasashe a kan ɓangaren azurfa, tana da ƙarfin hasashe kuma tana sa mutum ya kasance mai ƙarfin hasashe sosai, wanda ya sa ake amfani da ita wajen yin madubi mai inganci. Sannan kuma azurfa Allah ya mata baiwa mai tarin yawa ta yadda a zamanance da kuma zamanin da da yanzu a likitanci da gargajiyanci ana amfani da ita da yawa. A nan azurfa tana da ƙarfin kashe ƙwayoyin cuta. Wannan sirrin ya sa har yanzu da da ɗin ana amfani da ita ko ɓangare na azurfa wanda ake kira nano a cikinta ko kuma haɗa na'urori na likitanci. Sai kuma azurfa tana da baiwa kamar yadda aka sani, ita ba ta tsatsa sai dai ta yi duhu, amma tana yin duhu saboda tasirin sinadarin sulfur da yake cikin jikinta. Wani lokaci yana taɓa ta ne a iska ko kuma tana kwasar shi ne a jikin mutum, wanda baƙaƙen ruhohi da wasu ababe suke kawo shi. Sannan kuma ko ta kamu da wannan ciwo ko ta zuƙe wannan ciwo ta yi duhu, to baya kuma mai da shi cikin jikin ɗan adam, baya cutarwa, sai dai ya zube ko kuma ka ga ta daina haske ko kyau sai ka wanke. Sannan kuma ita azurfa amfaninta a zamantakewa ko al'adun Hausawa da ma kuma al'adun duniya baki ɗaya. Azurfa tana da matsayi na musamman, musamman a ɓangaren kayan ado. An fi amfani da azurfa wajen yin zoɓuna da abin wuya da abin hannu da ɗan kunne da sauran kayan ado, musamman a wajen maza. A cikin wasu al'adun, domin ita azurfa an yi imanin tana ɗaya daga cikin ababe masu daraja kuma masu tsarki, kuma tana nuna daraja da tsarki. Sannan kuma a wasu al'adun a tarihi tana ɗaya daga cikin ma'aunin yin arziki ko ma'aunin arziki. Amfani na musamman, tana ɗaya daga cikin abubuwa masu hikima da kuma rufin asiri. Domin ana tara arziki mai tarin yawa da azurfa, sannan kuma ana abubuwa na kare sharri da cutarwa na muggan ruhohi da kuma mugan ciwuwwuka da kuma jifa. Sannan kuma ita azurfa tsantsarta, mafi yawa ababen da muke amfani da shi na yau da kullum kamar su zobe, sarƙa, ɗan kunne da waye da waye, to mafi yawa Me ana ɗan mata mix. Dalili kuwa, ita azurfa tsantsarta, idan kuka duba misali 99% ɗinta, point nine ma, to za mu ga tana da laushi sosai. Kuma hakan yana sa ta ta kasance mai laushin lanƙwasawa, mai saurin lalacewa a wajen karyewa ko kuma design ɗin ya ɓaci. To ta dalilin haka ne sai aka samu azurfa idan za a yi kayan ado da ita ake haɗa ta da abin da ake mai da ita ta zama kamar sterling silver. Wacce ita a cikinta ana mai da ita ne, ita ma tsaftatacciya ce amma tana komawa 92.5 kamar misali percent kenan na azurfar. Sauran kason kuma yana zama ƙarfe. Wasu suna haɗawa da jan ƙarfe ne, wasu kuma suna haɗawa da ƙarfe dai haka. Domin ita kaɗai ba za ka iya bambance ta da ɗanyar dalma ba kawai kai tsaye. To shi ya sa ana amfani da ita domin ta ɗore kuma ta kasance mai haske kuma kyanta ya haskaka kuma ya bayyana. A taƙaice dai kenan, sirrin azurfa yana cikin wata baiwa wanda Allah ya yi mata, kuma a ɗabi'ance ake ganin lallai an halicce ta da wasu ababe wanda har yanzu ba a iya kaiwa ga cikakken sanin komai akan azurfa ba. Idan kuma za mu shiga kai tsaye mu tafi bayani akan matsayin azurfa a cikin ruhaniya, shi ne da farko sai mu fara da wata tukunna. Ita azurfa alama ce ta wata a cikin addinai da al'adu na zamani. Ana kallon azurfa a matsayin ƙarfe da ke da alaƙa da wata, a maimakon saɓanin zinare kenan, wanda shi kuma ake kallon yana da alaƙa da rana. Wanda shi azurfa tana da dangantaka da wata, shi azurfa da wata suna da sirri musamman a lokacin da suke sharafi a cikin dare kenan. Kamar yadda muka sani, wata yana da tasiri, yana sharafinsa a dare ne, kuma tana nuna tsarki. Ko da wata matsaloli ta same shi, to da yardar Allah in dai wata yana da cikar ƙarfinsa, yakan ƙara samun ƙarfi kuma ya shiga hankalinsa kuma haskensa ya bayyana kuma ya shiga cikin ruhaniya sosai sosai. Sannan kuma in wani abu ne ma aka haɗa domin wata mace ko kuma wata mace ta haɗa domin kanta, to a lokacin yana ƙara tasiri, yana ƙara ƙarfi. Su ko maza kam daman ba a magana, domin azurfa tana da ƙarfi sosai a gare su. Idan muka duba ko a addininmu na Islama, an yarje wa maza kai tsaye sa azurfa saɓanin yadda aka yarje, saɓanin bayanin sa akan zinare. To azurfa kam tana tasiri akan maza ma fiye da yadda take tasiri akan mata. Sannan azurfa aba ce ta dafa'i mai ƙarfi. Azurfa a kan kanta tana da tasiri mai ƙarfi, aba ce ta protection. Kuma an yi imani, an yadda a dukkan al'adu da kuma addinai cewa azurfa tana da kariya ta musamman, wanda kuma tana kariya a cikin ruhaniya ta ɓangaren kare mutum daga muggan ruhohi da fatalwi da sharrin ido, a duka wannan tana yi. Sannan kuma azurfa ce kaɗai take iya dakatar, take tsoratar da waɗannan ruhohin da suke shiga jikin mutum waɗanda ake cewa werewolf ko mu ce kyarkeci, masu mutanen da suke zama kamar kyarkeci. To waɗannan wanda dai haka ma ya fi faruwa a ƙasashen Turawa, to wannan azurfa ce kaɗai take maganin su ta kashe su ma mutuwa ɓat ta ɓatar da su, ba ma wai irin aljani ya ce ma ya haƙura ya bari ba, a'a, kashe su ma kawai take yi kai tsaye. To azurfa ce kawai take wannan. Sai kuma azurfa tana ɗaya daga cikin ababe masu tsarki da tsafta. Kuma alamar azurfa tana da alaƙa, kamar yadda muka sani, tana da alaƙa da haske, musamman hasken wata. To ababe mafi yawa da ake ƙuƙƙulla su cikin dare na mugunta ba kowane ba ne yake tasiri a kan mutum. Sannan kuma ita azurfa tana da matsayi na nuna mutum abun kunya ne a ga akwai azurfa a jikinka, ka kasance mara tsarki ko mara gaskiya ko mara amana. An yi imani da cewa idan kana ɗauke da azurfa, to tana gyara ruhi, tana tsaftace ruhi, kuma tana hana ka aikata kaba'ira.
Sannan kuma ita azurfa tana ɗaya daga cikin ababen da ake magunguna da ita gurin haɗa kai da kamar samun hankali kenan, ka samu hankali ga waɗanda suke da taɓin hankali. To wannan azurfa tana ɗaya daga cikin abu, ko kuma ka ga kamar ana yawan jifanka ko wani abu yana yawan samun ka, ka ji kamar kana fita daga hayyacinka, ko kuma kana ɓarar da mutuncinka, ko kuma abin da kake son faɗi mafi yawan lokaci ba shi kake faɗi ba, sai daga baya ka ce da ma kaza ka faɗa ko kaza ko kaza. To azurfa tana ɗaya daga cikin ababe masu sa zuciya ta nutsu, kuma tana ɗaya daga cikin ababe na gyaran hankali da ruhi kuma da sa basira, sannan kuma tana sadar da jiki da ruhi. Na'am, sai kuma matsayin azurfa a addinai. Da farko dai za mu ɗauki azurfa a cikin addinin Musulunci. A cikin addinin Musulunci akwai wasu hadisai an ƙarfafa maza su sa zoben azurfa saɓanin na zinare, wanda aka haramta musu sa na zinare. Wannan ya ba wa azurfa wani matsayi na musamman a matsayin abin ado na Musulunci. Sannan kuma a ɓangaren Kiristanci da Yahudanci ta taka nan ma muhimmiyar rawa da matsayi a cikin littattafai na masu tsarki na ɓangaren Kiristanci kenan. Sau da yawa tana nuna kuɗi, daraja da kuma fansa. Misali, labarin ‘yan uwa da aka yi na ɓangaren Annabi Yusuf, wanda aka sai da shi, ko in ce aka bayar da shi, aka karɓi fansarsa da azurfa. To wannan suna amfani da shi wurin ƙara martaba ta da ganin mutuncinta. A taƙaice dai, a gefen ruhaniya azurfa ba ƙarfe ba ce kawai, tana wakiltar haske, tsarki, kariya da kuma iko da kuma samun daraja irin ta wata. Ita dai azurfa tana ɗauke da ma'anoni na ruhaniya masu zurfi fiye da yadda duk kake tsammani, ta yadda ta kasance hanyar haɗa mutum da ruhi ko kuma hanyar haɗi ta ruhi tsakanin duniya da manyan abubuwa masu ƙarfi na ruhi. Sai kuma alaƙar azurfa da makamashi, kamar a ce energy connection kenan. Mafi zurfin sirrin azurfa a ruhaniya shi ne alaƙarta da ta yi kusa da wata da kuma yanayin siffarta. Azurfa tana nuna haske da kwanciyar hankali kamar yadda wata take haskaka dare. Sannan a ruhaniya azurfa tana wakiltar abu na karɓa, abu dai karɓa dai karɓa. Ko misali kana son karɓi wani abu ko kuma abu dai na karɓa. Sannan kuma tana dishar da duhu, sannan kuma tana sa mutum ya samu damar zurfafa tunani ta yadda zai samu mafita a ciki, wanda ya bambanta da na zinare ko tafiyar zinare da take tafiya da rana, wadda ke wakiltar makamashin yang, wato mafi zafi na bayyanawa ga haske da aiki. Sannan ita azurfa ana amfani da ita gurin waɗannan abubuwa: tafiya a mafarki. Mafi yawan al'umma sun yi imani da cewa azurfa tana taimakawa wajen tunani ko kuma tafiya a cikin mafarki da kuma zurfafa fahimta, kuma tana taimaka musu gurin fahimtar abu cikin sauƙi. Sannan kuma tana taimaka musu gurin haɓaka basira, kuma tana sa mutum ya yi saurin gane abubuwa da yake a ɓoye ko kuma yake a ruɗu, ko kuma abin da sai dai ka kalle shi da idon zuci, wanda a chakra ake cewa ido na uku. To sannan kuma tana taimakawa mata. A can baya na gaya muku tana taimakawa maza, nan kuma tana taimakawa mata. Domin alaƙarta da wata, azurfa tana da alaƙa da ƙarfin mata, ko kuma a ce sha'awar mata dai zan ce kenan, da kuma ƙara sa mace ta riƙe kimanta ta uwa, kuma ta iya ɗauke juyayi na yanayi ko lokaci, ko akwai ko babu, ta kuma kasance mai kula. Sannan kuma ta kasance idan lokacin al'adarta ya yi tana yin shi cikin tsafta ba tare da ciwo, tsanani da sauransu ba. Sannan kuma azurfa tana ƙarfafa waɗannan ababe, shi ne kamar ƙarfin gani ga ‘ya'ya mata wacce ba ta ɗauke ganin watanta ba, sannan kuma tana ƙara musu farin jini, a taƙaice kenan. Azurfa tana taimakawa al'umma da dama Musamman idan muka duba a cikin wasu ɓangare na duniya inda aka fitar da sirrinta tun kafin ma zuwan abubuwa na kimiyya. Ana amfani da azurfa gurin janye cututtuka, sannan kuma ana cire ababe da ake ganin halittu marasa kyau a cikin jikin ɗan adam ko a gida ko a waje, wanda ake kira spiritual protection kenan. Sannan kuma tana da sirrin kariya na musamman ita azurfa, sannan kuma tana da ƙarfi gurin janye ababe marasa kyau da kuma gyaran harkoki. Tana da sirri na kawar da mugunta ta ido da kuma na sihiri. Sannan kuma an tabbatar an yi imani azurfa tana rusa ko ma mene ne wanda ya zama na sharri da aka tura wa mutum. Azurfar da ta kasance mai kyau, mai tsarki, kuma wacce ta kasance da wani sirri a kanta bayan sirrin da take da shi, to mafi yawa wasu suna amfani da shi gurin sawa a ƙofa, ko kuma ma su haɗa ɗan mukulli da shi, ko kuma su sa shi a cikin sinadari na ɗan mukulli ko kuma wani abun riƙewa, ko kuma kusa da inda ba sa son baƙaƙen ruhi su zo, domin an yi imani da cewa halittu masu duhu irin su aljanu da dai muƙarrabansu ba sa son kalar azurfa mai haske ko mai tsarki. To saboda haka mutanen da mafi yawa suna amfani da wannan sama da yadda mutanen yanzu suke amfani da shi. Ta yadda in kuka duba za ku ga mafi yawan lokaci in aka samo kayan tarihi ko wani littafi za ku ga ko an rufe shi ko an yi sinadarin shi da zinare ko kuma da tagulla, jar azurfa kenan, ko kuma ita farar azurfa ɗin, saboda muhimmancin wannan abu ya danganta. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, sai kuma mu je gaba. Sannan azurfa tana magunguna da yawa, a ciki har da maganin sa ka fahimta. In dai akwai azurfa a hannunka mai tsarki, ko kuma wata ta sirri haka, ko kuma wanda cikakken haskenta yake nan, ko ma azurfar zalla amma kuma tatacciya mai kyau, to ita da kanta tana taimakawa gurin janye mutum daga cikin duhu ko ruɗani. Wani abu ya shige ma duhu, to cikin ikon Allah za ka samu mafita take, ruhaniyanka za ta baka amsa, domin ita azurfa tana damfaruwa ne a jikin fata. To daga nan kuma ƙofofin da suka taɓa ta, ta nan za ta aika saƙo ko ta samu saƙon da za ta isar ko kuma za ta janye wanda ta ga marasa kyau. Akwai azurfa kala-kala waɗanda kowacce da ma'anarta da amfaninta. Kamar yadda na gaya muku, azurfa tana janye cututtuka tun a zamanin da, to hakan ya samo asali kuma yana da tushe mai ƙarfi. Akwai wata ɓangare ta azurfa wacce ake kiranta colloidal silver. A yau ana amfani da wannan kalar azurfa wacce dai a Hausa zan iya cewa ɓangarori ce, ‘yan ƙananu ce wacce ake samunta a cikin ruwa. Mafi yawa a wasu magungunan gargajiya ana amfani da ita domin tana saurin kashe ƙwayoyin cuta da ƙari, abu na ƙari wanda yake fitowa mutane haka, to yana saurin mutuwa. Idan muka duba a zamanin da, tsofaffi na ɓangaren Helenawa da Romawa sun san cewa, kuma an san cewa da suna ajiye ruwa ko kuma wani abu na liquid dai haka a cikin tasoshi ko silke na azurfa. Domin sun tabbatar, sun yi imani yana taimakawa wajen hana ruwan lalacewa ko wannan abu na ruwan lalacewa. Kuma hakan yana nuna mana sirrinta wanda suka yi amfani da shi tun a da ɗin wannan. Har aka gangaro irin wannan zamanin namu, wasu suna da kwanuka ko kofuna na azurfa ko tagulla, domin yana hana wannan abu lalacewa. Sannan kuma a ɓangaren abubuwa na warkarwa, an yi imanin cewa saka azurfa yana iya taimakawa kuma yana taimakawa sosai wajen daidaita yanayin jiki, yana kuma shafar tsarin juyi da kuma fitar da guba a cikin fatar ɗan adam ko jikin ɗan adam. Akwai wani ɓangare na azurfa da kusan yanzu mutane da yawa sun manta da shi, shi ne kasancewarta da dala, da azurfa ita ce currency.
Babban sirrin azurfa wanda aka manta da shi yanzu shi ne a matsayinta na tarihi shi ne ma'aunin tattalin arziki. Ita ce tushen dala. Azurfa ta kasance babban ƙarfe na tsabar kuɗi fiye da zinare a yawancin al'adu da dauloli na tarihi. Wannan yana nuna sirrinta da kwanciyar hankali da kuma amintacciya ce da kuma daidaito. Sannan kuma hakan yana nuna darajarta da kimarta da yadda ake tattala ta tun a da ake kuma ganin mutuncinta. Haka ma a ruhaniyya ana amfani da ita a matsayin tushen dukiya, kuma hakan yana taimakawa sosai domin a lokacin suna kafa ta domin samun natsuwa ko kwanciyar hankali ko garkuwa. Ana kafa ta ko kuma a yi kwalliya da ita a katangu ko kuma a ƙofofi na dauloli ko kuma guri dai fada haka ko kuma gurin shigowa ko ƙofar gari domin me? Tabbatar da salama da kwanciyar hankali a wannan yanki. Sannan a ɓangaren likitanci ana amfani da azurfa a kan kayan aikin tiyata da kuma kayan ɗinka rauni ko ɗinki haka na rauni don hana kamuwa da cuta. Sannan ana amfani da azurfa gurin kasuwanci domin haɓaka kasuwanci ko taimakawa kasuwanci, wanda mutane suna sa azurfa domin harkokinsu na kasuwanci ya haɓaka ko ya ci gaba. Akwai manyan nau'o'i na azurfa guda biyu da ake amfani da su a kasuwanci ko kuma don kasuwa. Kuma babban bambancinsu yana cikin tsarkinsu da kuma wato kashi nawa ne azurfa a ciki wanda aka haɗa kuma da me aka haɗa. Wannan kuma sirri ne ga malamai da suke haɗa azurfofi. Ɓangaren Yahudawa, ko in ce dai fararen fata, su ma mafi yawa suna buga azurfa a ɓangaren kasuwanci, wanda mafi yawa a cikinta za ku ga an sa alloy a ciki, ma'ana ba dukanta ba ce azurfa, za ku ga 0.1 ne azurfa a cikinta mafi yawa, sauran ƙarafa ne. Wacce aka ɗan inganta ta sosai shi ne za a sa jan ƙarfe a tagulla kenan a cikinta. Sannan kuma mai kyau a ciki mafi yawa wacce za ka ga suna mutunta ta, na farko akwai wacce za ku ga a jikinta ta fito an buga ta da wata number 999 FS kamar haka dai in ba na manta ba, sai kuma wacce ake bugawa da kuma 925, to ita kuma za ku ga sterling ce, za su ce sterling ce. To waɗannan su ma suna yin ta ne da manufar kasuwanci, amma kar ku manta in suka yi hakan mafi yawa idan babban mutum ne a kasuwa ko kuma dai haka dai yana son a gyara mai ita, to suna aiki da kyandira kala-kala domin ƙara haɓakar da haskenta, su nuna mata kamar dare ne, sannan su tada ƙarfinta ta hanyar nasu hikimar kenan. A nan kuma malamai da yawa suna aikin azurfa kamar yadda aka sani, kuma mu ma muna aikin azurfa kowace kala ce insha Allahu rabbi, da abin da ya shafi ababe na hannu, na wuya da sauransu, ababuwa dai na amfani. Sannan akwai wani haɗin azurfa wanda malamai suna yi, na farko dai mu ma muna yin shi da wasu ɓangarori, amma akwai waɗanda za ku ji an ce muku ana haɗa sirri a sa a yi buga hatimin hatimu sa'a da shi, wanda ana sa azurfa sannan kuma a sa zinare a haɗa nauyinsu a narka a fitar da sirrin. Sannan kuma akwai wacce mafi yawa fararen fata suke yi kamar irin 'yan Pakistan haka da Turkish suna yin ta. To ita kuma tana ɗan yin duhu, tana yin ma duhu zan ce, a hankali a hankali tana yin duhu saboda tana da ita ma kyau, tana da kyau kuma suna mata aiki da yawa, wasu suna mata tsafe-tsafe, wasu kuma suna sa mata sirrika. Ya danganta dai kawai da gun wanda ka karɓa. Mafi yawan lokaci duhu na azurfa yana nuna tsarkinta ne da kyanta da kuma yanayin yadda take saurin shanye cuta. Sannan kuma tana yin duhu da sauri idan wani abu ya same ta ko yake shirin samun ka.
Sannan kuma tana yin duhu saboda jan ƙarfen da ke jikinta yana amsa, yana saurin janye waɗannan su fuɗin da suke shiga jikinta. To saboda haka mafi yawa wasu suke ɗan yi mata mix da waɗannan abubuwa domin saurin ƙara mata ƙarfi, domin ita kaɗai kun san tana da laushi. Ita kaɗai tana da laushi, to wani lokaci haɗi ana ɗan mata haɗi domin janye abu cikin gaggawa. In dai ka san da me ya kamata ka haɗa ta, to akwai ababe da yawa da ake haɗa ta da shi domin janyewa. To duk da dai yanzu mu a nan a Afirka mafi yawa kan mutane bai waye sosai akan haka ba, in suka ga azurfa ta ɗan fara duhu to hankali ya tashi. Sai a ce ai azurfar ba ta da kyau, ai ma wannan ƙarfe ne, ai kaza kaza. To akwai dalilin da ya sa wasu suke sa ƙarfen, akwai kuma wanda ba sa sawa. Akwai kuma wanda kawai za a baka gundarin azurfan ne domin ita ta dace da kai. Wani kuma dole a bashi mai ɗan mix domin ita ta dace da shi. Wanda ya kamata ma mu fahimta akan hakan, domin na san akwai waɗanda ƙila suke fuskantar irin wannan matsalolin a cikin haɗa irin waɗannan kaya. Allah ya sa mu dace, sai mu je akan magana ta gaba. Na'am, sannan kuma ana amfani da azurfa domin saka hannun jari ko kuma wasu abubuwa na fasaha na musamman da ake buƙatar a ci gaba da sauri, to ana amfani da azurfa mai tsarki, ko babban nau'inta ko kuma ƙaramin nau'inta. Za a iya yin amfani da shi domin zobe ko abin wuya ko kuma ɗan kunne in mace ce. Duk da dai a nahiyar da mafi yawa sirrin azurfa yake fitowa, mazan ma suna sa ɗan kunne a kunne ɗaya. Sannan kuma ana haɗa kayan abinci da shi ko kuma a ɗan lanƙaya shi kwalliya a jikin kayan abinci ko kuma sutura. To wannan yana taimakawa sosai gurin ƙara farashi ya zama mafi kyau ko daraja a yayin da kai kake siya. Kamar misali in an ce wannan abun 100 by 100 ne ko 100% ake so, to da yardar Allah in ma baka sami 100% ɗin ba za ka sami 99 ko kuma 90 something dai haka, wanda za ka yi farin ciki da wannan lamari. Ko da an ce a lokacin abubuwa suna karyewa, to za ka ga da yardar Allah naka ya yi daraja. Sannan dai azurfa tana taimakawa ta ɓangaren abin da ya shafi zazzaɓi ko kuma zafin jiki ko kuma wani lalura haka na cikin jiki. Domin me? Idan muka duba azurfa ba ta da juriyar ɗaukar wahala gurin narkarwa kamar zinare, amma kuma tana da kaso mai tsoka gurin zuƙe abin da ya shafi zafi, musamman ko zafi a cikin jiki ko zafi dai na wani abu mai zafi. Shi ya sa mafi yawa ake amfani da ita gurin wutar lantarki dai da sauransu.
To a taƙaice dai mun ji ababen da azurfa ke iya yi ko ake iya yi da ita. To hakan yana ƙara nuna cewa azurfa tana da muhimmanci kamar yadda ta samo asali, wasu kuma sun san tana da daraja, ba su san asalinta ba ko amfaninta ba ko iya ababen da za a iya yi da ita. To wannan mun faɗa ne duk da bidiyon ya yi tsawo, amma mun faɗa ne a taƙaice don amfanin azurfa ya fi haka. Wanda kuma muke ganin a haka za mu tsaya a wannan bidiyo. Sai idan Allah ya sada mu a wani bidiyo na gaba, za mu kawo muku wani sirri wanda za ku ji daɗin shi kuma za ku ƙaru da shi insha Allahu Rabbi. Kar a manta da yi mana liking da subscribing da sharing zuwa ga 'yan uwa da abokanan arziki. Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya. Da haka nake mana fatan alkhairi, sai Allah ya sada mu a wani bidiyo na gaba a wannan channel tamu mai albarka Shafa'ana. Ma'assalam.